Mun ji ana ta tattaunawa akan wannan match ɗin da aka buga tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da ya zo da 'yan buga hadda shi da 'yan buga match ɗin shi mutum uku, da kuma 'yan maja da suka zo da 'yan buga match ɗinsu ƙarƙashin referee Ganduje, shine referee ya buga ya hura match ɗin. Kun san ko ba maganan adalci a ce za a buga match tsakanin wannan ƙungiya mai 'yan ƙwallo 11 da wannan ƙungiya mai 'yan ƙwallo ƙwaya uku, kuma an buga match ɗin a wata jiha, gwamnan jihar shine referee, ba za a taɓa yin adalci ba. Da haka wannan match ɗin da aka buga match ne da za mu kira shi ba match ba, an dai kira shi dai kawai muƙabala kuma ba muƙabala ba, an kira shi tattaunawa kuma ba tattaunawa ba. Inda gaske ne, tunda akwai tuhumar da ake ma Malam Abdul Jabbar guda tara, a ɗauko tuhuma ɗaya a karanta ta, sai a bashi dama ya yi bayanin inda ya samo da dalilansa. Aƙalla rashin adalci kowace iri za mashi an bashi awa ɗaya. A minti 10 mutum ya yi bayanin maganganu da karatukan da ya shafa shekara ɗaya yana yi. A ina aka taɓa yin wannan? Wai wani irin mutane ne mu na marasa adalci da ake yi? Da haka wannan abun jinjina ga Abdul Jabbar da ya fuskanci maguna da ɓeraye da kuraye, ya yi kace-kace da su. In akwai wanda ya kira ake maganan kwatanta annabi da wa'annan kalmomin da kake faɗi, ai bai wuce ku malaman ku ba a Buhari da Muslim ne. Ba a faɗa a Buharin ba ne? Ba a nuna manzan Allah a matsayin wani wanda bai san abin da yake yi ba? Hadisan ne Abdul Jabbar ke cewa dole ne a zo a yi tankaɗe da rairaya, a tankaɗe hadisin ƙarya da yake cin mutuncin manzan Allah, a watsar da shi, kuma a daina kiran Buhari da sahihu. Ƙarya ne, ba sahihu ba ne a cikin Buhari. A ce manzan Allah na gwada gudu da matan shi, a ce manzan Allah yana zagaye matan shi a dare ɗaya, wannan ba iskanci ba ne? Da haka wannan ba zai yiwu ba. Inda an kwatanta Abubakar da wannan abun, ba wanda zai yadda. Sai manzan Allah ake kwatanta shi da wannan. Da haka ba wanda ke zagin manzan Allah irin Ahlus Sunna da littattafansu. Sannan maganan da ake yi na cewa Abdul Jabbar dan Shi'a ne, an kada 'yan Shi'a, an yi wane ne, an yi kaza, wannan ai labari ne. Shi dai Abdul Jabbar bai taɓa bayyana ma kan shi dan Shi'a ba ne. Shi dai ya gano cewa a bincikensa, in akwai wani laifi da Abdul Jabbar ya yi, shine bincike da ya shafa shekaru sama da 12 yana yi, ya gano cewa Shi'a ta fi sunna hujja da dalilai sama da kashi 75. Kenan kaga a dalili fa kenan, ba a hauka ba. In dai dalili ne na hujja, Shi'a tafi. Haka ya faɗa, shi sa ya yi ma'alu sunna laifi. Da haka idan akwai wani wanda suka ji kunya, su ne malaman maja da suka kasa zuwa gurin, suka gayyato wasu 'yan tsaki suka zo, su ma sun kasa tabbatar da laifin da suka ce Abdul Jabbar ya zagi manzo Allah. A koma ana tambaya akan waya, wai sai ya musu bayani kalman bunsuru, sai ya musu bayani kalman kawali, sai ya musu bayani akan kaza. Ai ba tare a nan ba. Inda gaske ne su tabbatar da zagin manzon Allah mana da Abdul Jabbar din yayi. Har aka gama taron da aka yi na awa 3, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 1 a gama, ba a tabbatar da wannan ba. An koma na wai wina wina, ina wina take? Wallahi in ka kalli fuskan malaman nan da ake muƙabalan nan, kai ka san cewa sun ji kunya. Malaman kaf sun ji kunya a gurin. Dan salafiya alƙali, masu tuhuma yan salafiya, yan kallo yan salafiya, gwamna salafiya, duk gari yan salafiya. Wannan ya za a yi a ce wai an yi adalci, wai an gano an yi wina? Alama dai ta nuna an ji kunya. Salafiya ta faɗi, Izala ta ji kunya, shine ake wannan burin kunya. In akwai wata kunya, a nuna mana yadda Abdul Jabbar ya ji kunya.